Dalilin da shi shiga ba zaune gare shi. In ya bari ya zo ya aikata bata wanga da wanga, shi kenan sai ya koma gehi daɗa mutane ne su koma yamma mutane kashin gilla. Eh, regina ko? To shi kenan. Yanzu na ko an ka kawo guba. Dan vegana kwanda in kana jin alloba, alloba to vegana na alloba. Babu alloba da suna kai vegana cikin duniya in dai maɓannata na wanda an kai gaba gana tsala na. Wanda an kai gaba gana tsala na in dai ɓanna ci. Dan sura ma ba zuwa ƙasa ƙasa ta samu alheri sam. Wallahi sai dai su ɓata ta. Ƙwarai ku kuma lokacin ta su a ce su ce ba zuwa. Haka na suke. Ai an kawo mana mugu abu yanga sun kashe mu ai. Mun haɗa ma. Amma ta ƙare kansu.
Kuma shugaban ƙasarmu Mohamed Bazoum, duk waɗanda sun kai mai cuta tun daga sojojin ga 15, 16 wanda suke mayya ne a cikin Nijar da suke da an ce wani sai wani sun ka cuce shi, Allah ɗo mai haƙƙi ne gare su. Allah ɗo mai haƙƙi ne gare su. Wanda sun ka sa ƙasar mu cikin tashin hankali, Allah sa su ma har su har duniya ga tare da su cikin tashin hankali suke. Allah ka musu tashin hankali, ba zama ba kwanci ba aikin ƙwarai, duk ta lalace gare su. Waɗanda sojoji da sun ka sa ƙasar mu matsala, sun ka sa kuma shugaban ƙasar mu matsala, mu ɗan ƙasa sun ka sa matsala, Allah ɗo mana haƙƙin mu gare su, ba mu yafe musu ba. Har gaban manzon Allah ba mu yafe musu ba. Sannan kuma mu da yanzu abin da muka ce muku ƴan uwa, shugaban ƙasar mu Muhammad Bazoum da a can ba mu san inda shike ba, Allah Ubangiji na annabi shi ba shi lafiya. Allah ya ba shi lafiya, shi ba iyalin shi lafiya. Mu ma magoya bayan shi, ko mu ce magoyan fa inda tare wani muka goya mai baya, duk inda muka faɗin duniya mu Allah ba mu lafiya. Shugabin nan mu duka na PNDS Tarayya su ma duka Allah ba kowa lafiya. Ina muku fatan alkhairi zuwa gare ku, alkhairi Allah iske ku insha Allah. Malam Aminu garin Gaiwa, muna ma fata alkhairi kuma alkhairi Allah iske ka. Da Muhammadu duka muna muku fata alkhairi, da Ibrahim garin Gaiwa muna muku fata alkhairi kuma alkhairi Allah iske ku. Insha Allah muna tare da ku, insha Allah babu matsala.
Jama'a da Allah ku tashi tsaye, wanda ya kamata su zo su diba na aika odu ka haba a ji labarin gaka bawan Allah yake. Haba. Bawan Allah adali cikakke mai imani, mutum da ya san ciwon talakawa, a tsaye shi shekara guda malam ana ji. Duniya duka jama'a suna duk inda suke kowa na ji, wanda aka cewa waɗangana manya manya an sa kuma ido, an samu sojojin Nijar mutum 15 an samu su ido. Wannan zalunci ya yawa har da ina. Haba malam, mutum bawan Allah na. Yan uwa, ina muku fatan alheri. A huta.
Ta da yara an yi kira, an yi kira, babu wanda ya ɗaga hannu in ba ambasadar ken Nijar da Benin ba. Ashe su masu communiqué ga da an taɓi man fetur, dan man fetur na sun kaza da an taɓi man fetur da sun yi communiqué. To Allah ka karya communiqué su. Wanga communiqué nasu na cuta. Jama'a 'yan Nijar, yanzu kun tabbatar da duk wanda sun kace sun zaka dan ceton ƙasa, ba dan ceton ƙasa sun zaka dan cutar ƙasa. Kwanakin baya mutum 'yan Nijar fiye da 4000 personnes sun ka samu kansu cikin halin ha'ula'i a ƙasar Benin, babu wanda ya communiqué, babu wanda ya ce ƙala. A sha ashe man fetur ya hi mu daraja. Sai yanzu ga su kurun akan mutum biyar waɗanda sun kahi mutum 4000 daraja. Mutanen ga sauran muna fa jama'a, wallahi an ran muna. Wallahi mu Adarawa, dan mahi yawan mu Adara na, mu Adaran ga an ran muna. Amma har daga cikin mu Adarawa akwai mahaukata wai masu goyon bayan mutanen ga. Gashi akan mutum biyar yanzu ana communiqué, amma 'yan Nijar da sun ka tai gida ta rutsa da suwa, babu wanda ya communiqué. Ashe masu communiqué ga akwai su. To babu komi, akwai Allah, insha Allah. Akwai Allah. Ai Allah ya isa ta mutane dama. Yanzu ta tabbata mutum biyar sun yi mutum 4000. Kai Nijar ana abin da aka yi. Ya Allah ka cece mu, ka Allah ka cece mu, ka agaje mu.
Kuma tserewan ma kai mai dalili, wannan tserewa wata nasara ta babba gare mu, wata nasara ta babba. Mu muna fatan ma Allah sa su ta tserewa.
Ni dai a nau'in tunani da ni kai ni a fata wannan tserewa da muna fata su ta tserewa ma. Muna fata su ta tserewa don wannan wata nasara ta gare mu ta tsere wannan da iko Allah wata nasara ta. Eh, ai tserewa ita ta alheri ma, ita alheri. Saboda in sun ka tsere nan to insha Allah za ka ganin ƙofa za ta buɗu ga mutane, kuma su kuma 'yan ƙasa su hankalta haka nan kai lokaci yayi da za su zabura su ce ba su rida da dukkan abin da aka wanga ba Allah da an koro da moto ma ya biɗi halaka, kuma motar da Allah ta san musu aya kuma ga Allah da aya ta yi mota ta bingire. Shin wace wannan mina na za a cewa ga waɗanda aka biɗa a yi musu illa ko a koro su ko a gwara musu ƙarhi 'yan ta'adda, sai a ce mutum na aka gani da moto kamar mai ɗauke da ƙwaya, kamar mai ɗauke da wasu mayagun makamai, ana biye da shi har shi da shi halaka, kuma daga ƙarshe Allah ya san muku aya kun ka bingire cikin ruwa ma ba saboda sun ka zama ba ko sun mutu ko sun rayu ko sun yi wani mugu juma.
'Yan ƙasanmu da annan ƙasar waje su wahala, waɗanda sun ka ta gida su wahala, wanda a cikin ƙasa su wahala, iyayenmu mata da a gida su wahala, ɗiyanmu su wahala, ƙannenmu su wahala, sojojin ƙasarmu ba su huta ba, su ma suna kan cikin wahala, wanda sun kai ma ƙasa wanga aiki. Allah ya ɗoma kowa haƙƙin shi bisa gare su, wanda duk ya sa hannu ciki da suna an kai Bazoum wannan aiki, Allah ya ɗo musu haƙƙi, Allah ya ɗo mana haƙƙin musu gare su. Mu fatan mu addu'ar da muke musu kenan, munafikai da azzalumai da maƙiyan Allah, to Allah ɗo mana haƙƙin musu gare su. Sa'annan malamai munafikai wanda aka ce malamai munafikai nan, su ma Allah ɗo mana haƙƙin musu gare su, suna ganin gaskiya sun ke waɗanta.
Jama'a, wanga malami, wala wanga malami ya faɗi gaskiya. Ya faɗi malami wanga nan ya faɗi gaskiya. Paske tsariya huri guda, tsariya huri guda yau ko ɗan bisa kai ma ita, ko ɗan bisa da bai rapelin komi, ko ɗan bisa da bai nazarin komi. Kai an ka tare huri guda da tsawon wata 10. Kai jama'a, kowa ya san akwai cin rayuwa hurin nan, akwai cin rayuwa wanga huri. Kuma sa'an nan wai a ce wai har akwai wai cikin Nijar yanzu in Bazoum ya hito, har a ce akwai mutanen da za su hito wai su tai wai wurin maye mai barka da hitowa, barka da hitowa. Ku zo to ku ce mai tsakani da Allah. Cin amana an yi shi ne cikin wanga da zamani da muke da cikin Nijar, wanga cin amana an yi shi. Cin amana an yi shi wanga huri. Amma sai an zo gobe na za a shari'a wadda ta musamman. La inda ci amana an yi ci amana wanga huri. Ko da mutum shi na da laifi kai ya kamata a mai adalci da sati guda an rage rigima, a ce a tai a zamna kotu a haɗe dalilin da an kai mai wannan aiki, wannan aika aikan. Wai a cewa kuma sa'an nan akwai wasu masu hitowa wai masu haɗin wai kuma wai mutane wai waɗancan wai yan kidnapping wai suna da gaskiya wai cikin lamarin gari. Shi in mutum kana da gaskiya, in mutum sha da gaskiya da yayi abin shan wai dan mi da ya hana koda shi hito so guda ɗaya shugaban ƙasa shi magana, ni hana su bari shi haka nan. Wai sai a kame wai duka wai na ganga ga shugaban ƙasa waɗanda sun ka san komi, sun ka san dalilin komi yadda take. Duk an ka kame an ka ruhe ƙala babu wanda ya buɗe baki ya ce sai wanda a wata jiha can babu shi cikin Yamai, shi ɗaya na ga yawan magana, ko ita kuma wadda ya sani a da ta shi kai shi faɗi. Tunda waɗancan dai ba ta nuna gare su balle a ce dai su sun ga magana da sun kai ta gaskiya ga sun faɗi. Ba su da talhuna. Balle a ce ai suna na gangan gwamnati suna son kai ga magana. To waɗanda ma a wata jiha na ma ba cikin ma inda jiha gwamnati da yake ba, inda gwamnati yake ba, suna ga magana ma ga ta gaskiya ana abin ga ana saurara. Ko ballantana inda in waɗanda a gangan gwamnati na. Babu adalci ko ɗa guda, amma wai wasu wai suna taɓawa, wallahi cikin wuta na aka taɓa. Cikin wuta na aka taɓa wanga duk mai goyon wanga abin ga wanga lamari cikin wuta na ya taɓa ma, don babu adalci, ya ci amana 'yan ƙasa. Ya ci amana 'yan ƙasa. Amma duniya ta ga ta nan ƙariya na ta ga ta yi.